A ƙoƙarin da take yi na ganin cewa an samu wadataccen siminti a daidai lokacin da damana ta kankama, gwamnatin Nijar ta fitar da wasu sababbin dokoki guda biyu wanda suka shafi siminti. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan ranar Lahadi wadda ta yi daidai 13 Yunin shekara ta 2026, inda za ku ji cewa ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta fitar da wata sanarwa da ta shafi siminti. Gwamnati ta bayyana cewa an ɗauki sababbin matakai domin tabbatar da cewa siminti nau'in lamba 32.5 da kuma nau'in lamba 42.5 ya wadatu a cikin kasuwannin ƙasa, yana kuma samuwa a farashin hukuma a dukkan sassan ƙasar daban-daban. A cikin waɗannan matakai da aka sanar, gwamnati ta haramta fitar da siminti nau'in lamba 32.5 da kuma nau'in lamba 42.5 zuwa ƙasashen waje ta hanyar wata doka ta musamman mai lamba 0045 wadda aka fitar ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 2026. Wannan mataki na da nufin hana ƙaramcin siminti a cikin gida tare da kare muradun masu saye. Haka kuma, gwamnati ta kafa sabon tsarin samar da siminti a cikin masana'antun gwamnati, wato kamfanonin gwamnati guda biyu. Kamfanonin sun hada da MCC da kuma CBM, inda za a ƙara yawan samar da siminti domin inganta wadatuwar siminti nau'in lamba 32.5 a kasuwa daga Litinin zuwa Juma'a. Waɗannan masana'antu za su fi mai da hankali kan samar da siminti nau'in lamba 32.5, inda ake sa ran samar da kusan ton 25,000 a kowane mako a ranakun Asabar da Lahadi, kuma za a fi samar da siminti nau'in lamba 42.5 wanda ake amfani da shi a manyan gine-gine da na gwamnati. Haka kuma an shirya gudanar da sayar da siminti na musamman ma nau'in lamba 32.5 na tsawon wata guda daga ranar 17 ga watan Yunin shekara ta 2026 a duk faɗin ƙasar ta Nijar baki ɗaya, bisa tsarin rabon yankuna kamar haka. Gwamnati ta bayyana cewa a mako na farko za a raba ton 25,000 a babban birnin Yamai, inda za a buɗe wuraren sayarwa da dama a cikin dukkan gundumomi biyar na babban birnin tare da sa idon jami'an ma'aikatar kasuwanci da kuma jami'an tsaro. A mako na biyu za a tura ton 15,000 zuwa jihar Zinder da kuma ton 10,000 zuwa jihar Maradi. A mako na uku za a tura ton 10,000 zuwa jihar Dosso da kuma ton 10,000 zuwa jihar Tilaberi da kuma ton 5,000 zuwa jihar Tawa. A mako na huɗu kuma za a raba ton 7,500 zuwa jihar Agadas. Gwamnati ta yi kira ga dukkan 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki da su nuna kishin ƙasa da bin ƙa'idoji domin tabbatar da nasarar wannan shiri na ƙasa baki ɗaya. Haka kuma, gwamnati ta buɗe layin gaggawa domin kira domin ba da rahoto kan duk wani cin zarafi ko almundahana da aka gani a wajen sayar da siminti. A ƙarshe, ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta gode wa al'umma bisa fahimta da haɗin kai. Ƙarshen wannan rahoto namu kenan. Kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonku da ku daure ku danna bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da kunna ƙararrawa domin samun sababbin labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya. Muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa, ya ba mu haɗin kai baki ɗaya.